Tofa turkashi ana wata sai ga wata. Masu sauraro, a yanzu haka dai daga jamhuriyar Nijar ɗin al'umma 'yan gwagwarmaya sun fara bayyana ɗacin ransu tare da takaici akan wata hukuma ta Kwaldef. Kamar yadda kuka sani dai, hukuma ce wacce Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya kafa ta domin yaƙi da cin hanci da rashawa tare da ƙwato dukkan wanda ya habzi da arzikin jamhuriyar Nijar, musamman ma 'yan siyasar da suka gabata. To a yanzu haka dai al'umma sun fara tur da Allah wadai akan wannan hukuma bisa wasu rahotanni da suke fita cewar sun kama wasu kuɗaɗe miliyoyi a wajen wata mata, kuma matan nan matar ɗan siyasa ce, amma sun gaza bayyana wacece kuma matar wacece. Wannan al'amari dai bai yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar daɗi ba. Kamar yadda kuke gani, sun fito sun koka, sun bayyana ra'ayinsu tare da ƙalubalantar wannan hukuma ta Kwaldef da kuma kira da su ji tsoron Allah, su tashi su yi aikinsu tuƙuru, su yi aiki kamar yadda ya dace, duba ga irin yanayin da ake ciki a yanzu haka. Babu wani uzuri ga dukkan wani ɓarawo da ya saci arzikin ƙasa da za a ce ba za a bayyana sunansa ba, kuma ba za a bayyana irin kuɗaɗen da ya sata ba. Wannan al'amari dai ya ba wa al'ummar jamhuriyar Nijar ɗacin rai, musamman ma 'yan gwagwarmaya kamar yadda kuke ganin su a yanzu haka. Inda suka ce Kwaldef da ita da banza duk ɗaya, babu wani aiki na ku zo mu gani a jamhuriyar Nijar da suke yi, kamar yadda za ku ji ta bakunan su. Bara dai mu bakku da su domin jin abubuwan da suka tofa akan wannan al'amari na Kwaldef. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ɗauki a dukkan mawuyacin halin da muke ciki. Masu sauraro, da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Yau da ya sako na kai tsaye ne zuwa Kwaldef. Kwaldef sun hiddo wata takarda da ke nuna sun amso miliyan 200 ga wata mata, kuma wannan matar matar wani ɗan siyasa ce. A nan ne saƙon da ke so in tura ma Kwaldef shine ƙarya suke yi, wannan kuɗin ba su amso shi wajen kowa ba. Waɗannan kuɗin ma asali ba a amso su ba. Hujjoji na shine na cewa da na ce 'yan Kwaldef ƙarya suke yi shine a nan. Yau bai yiwuwa a ce ka kama ɓarawo wanda ya yi masu ƙasa gaba ɗaya swata, ba kai ya yi masu sata ba, ba ni ya yi masu sata ba. Ka fito ka ruhe mai asiri ka ce ka amso kuɗi wajen wata mata, mata wani ɗan siyasa ce. To mi sunanta? Wani mukami ta riƙe a Niger? Miye matsayinta? Wannan shine tambaya ta anan. In dai har da ba su amsa mana waga tambaya ba, ko ba su amsa mana waga tambaya ba, to ƙarya suke yi, ba su amso waɗannan miliyan 200 kin ba. Ana so a rena mu ƴan Nijar wayo, ana so a ɗauki ƴan Nijar jahilai, ana so a ɗauki ƴan Nijar mahaukata. To wannan lokaci mun fice shi. Yau ko aljani ne ya kama ɗan adam, in ana mai ruƙiya, abinda za a tambaye shi na farko, mis sunanka? Sannan a tambaye shi waye turo ka, wani aiki kake ma wannan mutumin da ya turo ka, misa ka shiga jikin wannan mutumin? Ko ruƙiya ake ma mutum, in dai aljani ne, aljani sai ya faɗi sunan shi. To misa mu mutane ne suka saci kuɗin, amma Kwaldef suna rufa rufa su ce an amso kuɗi, amma wurin wanda an amso su kuɗin ya gagara faɗa ma ƴan Nijar sunan shi. To Kwaldef ƙarya kuke yi. Ko gobe Kwaldef kun ka fito kun kai ma ƴan ƙasa jawabin ta kuma amso kuɗi, komi yawan su, za mu fito mu ce ƙarya kuke yi, saboda hujja shine bai yiwuwa ka ce ka kan ɓarawo baka bayyana wannan ɓarawon ba da al'umma, tunda al'umma ce masu sata. Duk wanda ya saci kuɗin ƙasa, ƴan Nijar ne gaba ɗaya masu sata. Ƴan Nijar gaba ɗaya kuma suna da haƙƙin su san wani na mutumin, wani mukami ya riƙe, wani matsayi gare shi a cikin ƙasa. Amma in za ku fito ku ce kun amso kuɗi kawai, ku rubuta sunan wajen wata mata, matar kuma mijinta ɗan siyasa, to mis sunanta, wani mukami ta riƙe a Nijar? Ba ta da suna ne matar? Ko aljani yana da suna bale ɗan adam. To wanga wuri ba za mu shirya da ku ba Kwaldef. Mun gumma ma a soke aikin ku, saboda mun gane makaryata ne, ku ne muna rufa rufa, ba mu yadda da ku ba. Yau matar da an ka amso miliyan 200 a hannunta, ku a naku tunani inda an haɗa ma 'yan ƙasa sunanta, mijinta wanda mijinta ne na aure, miliyar nawa za a amso wa hannun shi? Ba miliyan ba ma, in ita miliyan 200 ne ta ɗauka, mijinta na aure miliyar nawa za a amsa hannun shi? Nawa za a samu a hannun shi? Kenan ƴan Nijar, ku sani ƙasar Nijar tana da arziki. Ƙasar.
Nijar tana da kuɗi, amma kuɗin yana hannu azzalumai minahikan Nijar waɗanda su ne suka yi babakere da wannan arzikin da wannan dukiyar. Kuma ƴan Nijar waɗanga mahukuntan ƴan Kwaldef sun kasa katabus su je su kwato mu ƴan Nijar arzikinsu. Domin Kwaldef ko gobe za ta tutti ta amso kuɗi, muddin bata bayyana mana sunan mutumin ba, za mu hito mu ƙaryata. Kuma duk wanda adda hujja da wanga bidiyo, duk wanda ke so ya ƙaryata ni, ya fito ya muna bayani, ya ce gaskiya ne Kwaldef ta amso kuɗi wurin mata wance kaza kaza, mukaminta a Nijar shine mukami kaza, sannan za mu yadda. Amma muddin ba ku kawo mana sunan wannan matar ba, ba ku faɗa mana mukaminta ba, to ƙarya ƴan Kwaldef suke yi, ba su amso kuɗi wurin kowa ba. Rena ma ƴan Nijar wayo ne kawai ake so a yi. Wanga wuri kai ƴan CSP, milkin ku kuna so ku bata shi, sai mu ce ƴan Kwaldef zero, aikin Kwaldef kuma zero. Babu inda ake rufa minahikin ƙasa asiri kamar Nijar. Kenan kun ce mi? Kun ce matasa ƴan baya su je su yi swata. Duk wani wanda an kama mukami a Nijar an ce ka je ka yi swata, ka je ka hidda hakinka. Kuma ba mu lamunta da wannan abun ba. Muna godiya yan uwa. Duk wanda ya da wanga bidiyon ya muna partage ke shi har ya kai ga ƴan Kwaldef sun ƴan Kwaldef kin su sani. In ma ba su suna na, ku buga sama internet za ku samu suna na ɗan gaske. Na fito na ce ƴan Kwaldef ƙarya suke yi, ba su amso kuɗi wurin kowa ba. Na gode.
Kwaldef sun zama makaryata. Kwaldef suna yawo da hankali 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana masoya na faɗin duniya. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaga darajar Nijar, shugabanninmu masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya sa su yi matalakawa abin da talakai ke so na Nijar baki ɗaya. Malumanmu na Nijar masu addu'o'i domin ƙasar Nijar ta zamana lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka addu'o'inku, Allah ya karɓi addu'o'inku, Allah ya ba mu zaman lafiya. ‘Yan gwagwarmaya baki ɗaya, ina muna fata alkhairi, ina gaida ku duka baki ɗaya. A ci gaba da gwagwarmaya domin samun incin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Za mu yi magana akan Kwaldef. Kwaldef ta hito ta sharara ma 'yan Nijar ƙarya da cewa ta amso kuɗi miliyan 100 ga wata mata, matan wani babba ɗan siyasa. A wannan magana ta gaskiya mun ƙaryata Kwaldef, Kwaldef ƙarya ne take yi. Babu wata shari'a ta Nijar ko ta wata ƙasa ta duniya wadda ta ce idan aka kama ɓarawo a ruha mai asiri, babu ta. Idan kuma gyara za ku yi ga Kur'ani, to babu inda Kur'ani ya ce in an kama ɓarawo a ruha mai asiri. Ko bisa ga Bible, babu inda Bible ya ce haka nan, in dai Kiristanci ne ma. To in dai ma shari'a ta ɗabuta da ake yi ta constitution ta ƙasar Nijar, babu inda constitution ya ce ɓarawo a ruha mai asiri. Bari in baku an example, in baku ɗan misali. Lokacin Baba Tanja yana shugaban ƙasa, wancan lokaci Hama Amadou, Allah ya ji kanshi da rahama, shi ma yana gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu duka. Hama Amadou shine premier minister wancan lokaci. 'Yan siyasa gadai da suka almundahana dukiyar ƙasar Nijar, su suka yi to suka ce ma Tanja ai Hama Amadou ya sace kuɗi miliyan 100 da wani abu, wanda ta kai ga sai da aka tsige Hama Amadou daga bisa mukamin shi na premier minister. Ashe kuma na san da duka cikin mulki in aka ɗebe shugaban ƙasa daraja, to sai premier minister shine chef de gouvernement. Duk wani minista ƙarƙashin premier minister yake. To Hama Amadou aka gwada ma duniya da cewa ya yi sata kuɗi. Har daga baya cikin mulkin Muhammadu Iso aka ce Hama Amadou ya sato jarirai, wanda duniya duka ta sani. Wannan magana da an ka ce ya yi, me yasa ba a tuha Hama Amadou asiri wancan lokaci ba? Me yasa ba a ruha mai asiri har aka cige da bisa mulki? To Kwaldef, ƙaryar da kuke ma 'yan Nijar ta isa ta kawo muna waya. A nan nake tunawa da tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Bazoum ya ce 'yan Nijar ba su da ilimi, 'yan Nijar ba su da ilimi, ba su waye ba. Wannan wallahi maganar Bazoum ta hito ga hili. Yau 'yan Nijar akan darajar shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, akan wannan labusanu da ake yi, sai mutum ya gani duk abin da an kai na kuskure ba a isa a bayyana shi ba. To Kwaldef, ku sani akwai ranar tonon asiri, ranar alkiyama, ranar da za ku zo gaban Allah a ce iqra'a kitabika, karanta littahinka, duk abin da ka gani bisa gare shi kai ka aikata shi. Kwaldef, ku ji tsoron Allah. Ina mai jan hankali ga Kwaldef, Ku tuna da ranar mutuwa, ku tuna da ranar da za ku zo gaban Allah ku ba 'yan Nijar haƙƙinsu. Kun cuci 'yan Nijar, kuna yi ma 'yan Nijar ruha-ruha, kuna hituwa kuna bayyana ƙarya, kuna cewa kun amso kuɗi, gawa an ka amso kuɗi. Ko aljani ya kama mutum, 'yan ayi ruƙiya sai ya faɗi suna ne. Babu wata doka cikin constitution na Nijar ko a duniya wadda ta bayyana cewa ɓarawan ƙasa a ruha mai asiri. Wallahi kun ci amana 'yan Nijar. Kun ci amana 'yan Nijar, kuma wallahi ku hito ku tuba ga Allah, ku tuba ga 'yan Nijar, ku bayyana ma 'yan Nijar barayu wanda suka cuci ƙasar Nijar, saboda lokacin zaɓe iya zaka ɗan Nijar ya gane mutumin ƙwarai, ya gane lalan mutum. Wannan ƙarya da ake ma 'yan Nijar ta isa. Ƙaryar da ake ma 'yan Nijar ta isa. Kwaldef, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku tuna da ranar haɗuwa ga Allah. Ku tuna da ranar haɗuwa da Allah. Allah ya ce, faman ya amal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya amal mithqala zarratin sharran yarahu. Duk abin da ka yi daidai da zara, Allah ya ce sai na yi sakamako akan wannan abu. Duk abin da ka yi na sherin daidai da zara, Allah ya ce sai na baka wannan sakamako na sherin da ka yi. Allah ya ce duk sakamakon da ka yi daidai da zara, Allah ya ce sai na baka abin da ka yi akan wannan abu. Kwaldaf, 'yan Nijar, ku bar mai da su wawaye. Ku bar mai da 'yan Nijar ba san aikin da suka yi ba. Ku bar mai da 'yan Nijar, saboda in kuka yi to kuka yi magana ana ce muku eh eh. Ku hiddo muna macen da ta yi wannan abu. Ku hiddo muna kuɗi inda kuka amso su. Eski ma kuɗin ma ana amso su ne. To Kwaldaf a gare mu 'yan Nijar da ita da banza duka sai zero. Ba ta da wani amfani a gare mu 'yan Nijar. Wannan bidiyo 'yan uwana ku yi fartaje na ya zo ko ina. Kwaldaf ba mu raida da ƙaryace ƙaryacen da ke muna ba. Ba mu raida da ƙaryar da Kwaldaf take muna ba. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi.
To wannan kenan. Masu sauraro, nazari akan al'amuran da suke kaiwa su komo dai akan wannan hukuma ta Kwaldaf, dole akwai ayar tambaya, kamar yadda 'yan gwagwarmaya mutanen jamhuriyar Nijar ke tambaya akan irin halin da ake ciki, duba ga irin rahotannin da Kwaldaf ɗin suke fitarwa na cewar sun kama kuɗaɗe kuma sun kama waɗanda suka yi satar dumu-dumu da kuɗaɗe, kamar yadda a yanzu haka dai suka bayyana wata baiwar Allah na cewar matar wani ɗan siyasa ce kuma ta saci wasu kuɗaɗe miliyoyi, kamar yadda kuka ji kimanin miliyan 100, wani daga ciki kuma ya ce kimanin miliyan 200. To kuma ya abin yake dai, suna tuhuma tare da zargin cewar ya kamata a ce duk wanda aka kama akan wani almundana da kuɗaɗen al'ummar jamhuriyar Nijar to a bayyana shi a kuma fito da fuskarsa, domin goben za ta iya zuwa a zo zaɓe ko kuma wani abu ya kasance su san darajarsa da girmansa a idanun mutanensu na jamhuriyar Nijar. To wannan al'amari dai, idan ba za ku manta ba, a cikin shirye-shiryenmu da muke ta gabatarwa tare da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya Mohamed Ataka da ƙasar Amurka, ya sha yin kira ga wannan hukuma ta Kwaldef akan cewar ya kamata duk wanda ta kama da kuɗaɗe ta fito ta bayyana sunan shi, sannan kuma ta bayyana adadin kuɗaɗen da ta kama daga gare shi. Hakan zai sa al'ummar jamhuriyar Nijar su yi wa wannan bawan Allah alƙalanci, sannan kuma su kalle shi san irin matsayin da za su ɗora shi a kai a nan gaba. Kuma wannan al'amari ne dai da ya kamata a ce wannan hukuma ta Kwaldaf ta ɗauki darasi ta kuma gane cewar dukkan wani abu da za ta yi ta fito ta yi shi a fili, domin 'yan ƙasa sun fara gajiyawa da wannan noƙe-noƙe da kuma ƙumbiya-ƙumbiya da suke yi. Wannan kira ne dai na musamman ga ƙungiya ko mu ce ga hukumar nan ta Kwaldaf, ya kamata ta nutsu ta duba ta gani akan ayyukan da take gabatarwa. Dole ba wani munamuna, ba wani rufa wani asiri. Duk wanda ya ci haƙƙin 'yan ƙasa to a bayyana shi wa 'yan ƙasa su san waye shi su kuma gane shi, tare da dukiyoyin da ya ɗiba a kwato su ba tare da ɓata lokaci ba ko wata wata, kamar yadda a yanzu haka dai Kwaldaf ɗin ta fara ɓata rawarta da tsalle, inda a yanzu haka 'yan ƙasa suka fara tuhuma tare da zargin babu wani aiki da wannan hukuma take yi sai dai zaman kashe wando. To muna kira tare da nasiha tare da jan kunne, domin ya kamata a ce wannan hukuma Ta tashi tsaye domin yin yadda ya dace a lokacin da ya dace. Kira ga gwamnatin CNSP da ta sa ido akan wannan hukuma domin gyara mata ayyukanta bisa yadda ya dace, kamar yadda dai 'yan uwa suka buƙata. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare mu, ya kuma ɗaga wannan martaba ta wannan gwamnati mai daraja, sannan kuma ya ba su ikon yin daidai, ya ba su ikon yin al'amuran da za su ciyar da jamhuriyar Nijar ɗin gaba, ya kuma ba su iko wajen kaucewa alamun dana da kuma abubuwan da ba daidai ba. Masu sauraro, da wannan za mu so mu je tsokacinku, kwamen ɗinku ko wani rahoto dangance da wannan bayani da muka bullo muku da shi. Kamar yadda kuka saurari wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya sun bayyana ra'ayinsu tare da kira ga wannan hukuma ta Kwaldab. To za mu so mu ji batunku ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.